وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke na littafin Misbahus Salik a fikihun mazhabar Malikiya. A yau za mu tashi inda malam yake cewa: wa kullu ma ja'a bi lafzin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi a'lamu. Wa kullu ma ja'a bi lafzin yuhimu, duk abin da ya zo da wani lafazi yuhimu da yake sa wa mutum tunanin cewa wannan abun ya yi kama da na halittan Allah subhanahu wa ta'ala, awwilhu, ka masa tawili, aw qul fihi rabbi alamu, ko kuma ka ce Ubangiji ta'ala shi ya san me yake nufi da wannan. Kalman waham ko yuhim, abun da zai sa ka shakka, abun da zai sa ka shakka, shakkan da bai kai zato ba, shi ake cewa wahami. A nan yana nufin duk abin da ya zo na daga siffofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai sa ka ji a ranka kamar ya zama irin siffofin halittansa ko siffan mutum ko na wani abu daban, to ka yi masa tawili ko kuma ka ce Allahu alam, Allah shine wato shine masani, wato ko ka yi tafwidi kenan, wato ko ka yi ta'awili ko ka yi tafwidi. Abin da ake cewa tawili shine ka canja masa ma'ana, ka bashi wata fassaran daban. Abin da ake cewa tafwidi kuma kar ka bashi kowace irin ma'ana, ka ce Ubangiji ta'ala shine ya san me ake nufi da wannan. Yace duk lafazin da ya zo wanda zai sa maka shakka kaman siffar ta yi kama da ta halittan Allah, to ka canja mata ma'ana ko kuma ka ce Allah shi ya san me yake nufi da shi. To wannan aƙida ce ta asha'ira da waɗanda suke irin mazhabobinsu. Mu abin da yake a aƙida na Ahlus Sunna, na ba mu ƙa'ida satin da ya gabata, shine ithbatu ma athbatahu Allahu azza wa jalla li nafsihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar wa abin da Allah ya tabbatar wa kansa na siffofinsa da sunayensa, ko kuma ka tabbatar wa Allah abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa. Idan abu ya tabbata a Qur'ani, ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu maganan ka ja ka ce a'a ba haka ake nufi ba, ko kuma ba a san ma'anan wannan abun ba, ko kuma ka kore shi. Su Jahamiya suna kore siffan ne gaba ɗaya, su ce babu ita. Su kuma Asha'ira suna tawili da Maturidiya, sai su ce ga abun da ake nufi. Misali, yadullahi fawqa aydihim, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ko kaga Allah ta'ala nuna yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah shine a saman hannunsu. Ko kuma bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah masu kyauta ne, ya tabbatar yana da hannaye guda biyu. Haka na irin su wa yabqa wajhu rabbika, Allah yana da fiska. Haka nan rahama, Allah mai rahama ne, Ubangiji ta'ala zur rahama, mabocin rahama ne, wa huwa rahmanur rahim. Haka nan Ubangiji ta'ala mai fushi ne, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi a kansu, ko wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azim, duk wanda ya kisa ya kashe mutum da gangan. To irin wannan siffofi da suka tabbata a Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina cewa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhdin ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kaga wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah yana yawan rantsuwa da wannan. Ko ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, wanda ran Annabi Muhammadu yake a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. To dukkanin wa'annan abubuwan da suka tabbata a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne mutum ya tabbatar wa Allah su, domin Allah ya fi ka sanin kansa, ya siffanta kansa da wannan.
Ya fi ka sanin siffofin abin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin Allah, amma ya siffanta Ubangiji ta'ala da wannan siffa. To kai sai ka tsaya inda Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaye da kai. Idan kana gudun kar ka kamanta Allah da abun halittansa, to sai ka koma ka'ida ta biyu, shine adamu tamsili wa tashbih. Karka misalta Allah da halittansa, kar ka siffanta shi da halittansa. Wannan kuma saboda Ubangiji ta ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. To tunda aka ce maka babu wani abu irin Allah, ko sunayen da siffofin sunan yayi iri ɗaya da na Allah, to na halittan na Allah ba irin na halittansa ba ne. Na Allah ba irin na halittansa ba ne. Saboda in an ce Allah yana da rahama, bayan da za ka hararo ka ce irin rahamar mutum. Yana da ilimi, ka yadda yana da shi, ba za ka ce irin ilimin mutum ba. Yana da ji, ba irin jin mutum ba. Yana da gani, ba irin ganin mutum ba. Duka wannan sun tabbatar da shi kamar yadda muka karanta ba. Yana da rayuwa, ba irin rayuwar mutum ba. Yana da nufi, ba irin na mutum ba. To haka nan kuma yana da hannu, ba irin na mutum ba, saboda laisa kamithlihi shay'un. Yana fushi, ba irin fushin mutum ba. Yana da rahama, ba irin ta mutum ba. Yana da fiska, yana da kafa, kamar yadda ya tabbata a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka tabbatar masa kuma ka kore kamanceceniya, saboda walan yakul lahu kufuwan ahad, babu wani abu wanda ya kama da Allah subhanahu wata'ala. To haka nan siffofinsa ma ba su yi kama da ana Allah ma. Alqawlu fi sifati kal qawli fi dhat, siffofinsa ba su yi kama da na halittansa ba. Duk abin da zaka faɗa dangane da zatin Allah, shi zaka faɗa dangane da siffofinsa, saboda sifatullahi lazimatun ne li zatihi. Siffofin Allah suna lizimtan zatin Allah subhanahu wataala. Ba su ne zatin ba, amma suna lizimtan zatin Allah subhanahu wataala. Ba su da farko, kuma haka nan ba su yi kama da na halittansa ba. Sifatullahi laysa aina zatin wala ghairan siwahu zan fisali. Wala ka baraka kamanta su da na halitta ba. To kamar yadda ka tabbatar wa Allah ta'ala mai iko ne, mai ji ne, mai gani, mai nufi, mai ilimi, mai rayuwa, to haka nan kuma za ka tabbatar masa da dukkan sauran siffofinsa. Kamar yadda ka yi imani da jinsa da ganinsa da iradansa, nufinsa da iliminsa da rayuwansa da ikonsa ba irin na halittansa ba ne, to haka sauran siffofinsa ma ba irin na halittansa ba ne, saboda laisa ka mislihi shay'un. Idan aka ce hannu, in na ɗan adam ne mun san ya yake, wata gaba ne da ƙashi da jijiya da jini da fata a samanta. To wannan ɗan adam kenan, amma na Allah ta'ala ba haka ba ne, saboda laisa kamithlihi shay'un. Sai ka tabbatar masa da hannun, amma ba za ka kamanta shi da na halittansa ba, sai ka tabbatar masa da shi. Mutum yana da hannu, giwa tana da hannu, amma hannun giwa ba irin na mutum ba ne. To a cikin halitta ma ana samun bambanci, ballantana kuma tsakanin mahalicci da wanda yake abun halitta. To da ka Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda mutum yana ji, kai imani Allah yana ji, amma ka yadda jin Allah ba irin na mutum ba ne. Mutum yana da rayuwa, kai imani da Allah yana da rayuwa, rayuwarsa ba irin ta mutum ba, to dole sauran siffofin ma ka yadda da haka. Haka nan yana da fiska, ba irin naka ba. Haka nan yana fushi, ba irin naka ba. Fushin ɗan adam, jijiyoyinsa suna tashi, idonsa yana yin ja, tunaninsa yana kullewa, hankalinsa ya tashi. To Ubangiji ta'ala ba haka ne irin fushinsa ba, amma dai yana yi tun da ya gaya mana a Ƙur'ani, kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun tabbatar da haka. Sai ka sallama ka miƙa wuya. Yaya irin na Allah yake, kaifiyan yanda yake wa'innan siffofin, to ita ce ƙa'ida ta uku, ba mu sani ba, saboda bai gaya mana ba. Ya ce dai yana da su, kuma ya ce ba irin na halittansa ba ne, amma ya yanayin irin nasan yake ba mu sani ba, don bai gaya mana ba. Kuma duk tunaninka baka isa ka tina ya irin na yanda Allah yake ba, sai dai ka sallama nan ka miƙa wuya, baka san yaya kaifiyan siffan take ba, yaya siffantu da wannan siffan baka sani ba, saboda ya alau ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah shine ya san ciki da wajen mutum, komi da komai nasa, amma su mutane ba su isa su yi ihada da Allah ba, ka gane haƙiƙanin zatinsa ko haƙiƙanin yadda siffofinsa suke, ba za ka gane ba. Amma dole ka sallama ka miƙa wuya, ka yadda da akwai wa'innan siffofin, tunda ya siffanta kansa da su, ya siffantu da su, kuma ma'anarsu hakan ɗin ne.
Amma sai dai kamancece kaifiyan ba irin na ɗan adam ba ne, bai yi kama da na ɗan adam ba. To kaga duk wannan ƙa'idodi an gina su ne da ayoyi na Alƙur'ani. Ka tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa, Qur'ani ne ya tabbatar ko ingantacciyar sunna, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka siffanta shi da na halittansa kwata-kwata. Allah ta'ala ba irin halittansa ba ne, haka siffofinsa ba irin na halittansa ba ne. Kaga wannan laysa kamithlihi shay'un. Ka cire tamanin zaka gane yaya na Allah yake, don baka taba ganin sa ba ai, kuma bai da makamanci, bare a ce a ai kamar wani ne, tunda wani ya Allah irin wani ne, to wani ai ga irin nasa, bai da makamanci. Walan yakul lahu kufuwan ahad. Ba wani abu kini irin Allah, ba wani mutum ɗaya da ya zama kini kamar Allah subhanahu wataala. To kaga abun da ya rage maka shine ka sallama ka miƙa wuya. To sallamawa a miƙa wuyan kuma shine addinin gaba ɗayansa, shine kuma abun da zai hana mutum ɓata. Duk abun da Allah ya faɗa ka yadda haka ne, abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka yadda haka ne, ka sallama ka miƙa wuya. Wannan shine zai kuɓutar da kai. Imamu Tahawi yana cewa wala tazbutu qadamul Islami illa ala zahri taslimi wal istislami. Wato duddugen mutum ba zai tabbata ba akan musulunci sai a bisa bayan sallamawa da miƙa wuya. Duk abin da Allah ya faɗa ka yadda da shi, shine tasdiqul khabar. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka yadda da shi. Wannan abu da akwai iskali a cikinsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai bar sahabbansa wa face ya warware musu wannan iskali. Da sai ya ce musu da aka ce a Qur'ani Allah yana da hannu, kar ku yi tamanin fa yana ba hannu yake nufi ba, kaza yake nufi. Da sai musu tawilin da kansa. Yana fushi ba fushi ake nufi ba, yana da rahama ba rahama ake nufi ba, yana da fiska ba fiska ake nufi ba. Da sai musu bayani ya ce ga abin da ake nufi, amma bai musu ba, zai ƙyale su ne akan bata. Kuma Ubangiji ta ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. Da sai zama ya ɓoye bai yi bayanin ba, abun bata ne zahirinsa, kuma ya bar wa al'ummarsa akan bata. Kuma sahabbai sun ce ma min khairin illa dallana alaihi wa ma min sharrin illa hazzarana minhu. Ba wani abun alkhairi face manzala suna nuna al'ummarsa, ba wani sharri face ya nisanta su daga wannan sharrin. To da sai irin tawilin da suke yi, da suka ce yadu ana nufin kudura, Allah yana da yadullahi, suna nufin qudratullahi, ghadabullahi fushin Allah, suka ce azabar Allah, suka korewa Allah siffofinsa da ya tabbatarwa da kansu. To malamai sun yi ta musu raddi kala kala. Yace yadullahi sai a ce kuduran Allah. To idan aka ce bal yadahu fa, yadahu mafsud asani, za ka ce kudratahu, Allah yana da kudura guda biyu. Idan ka ce Allah yana da kudura guda biyu, ka bata, ka takaita kuduransa akan guda biyu kawai. Kan ka ce kudratullahi ba ta da iyaka, amma an ka ce kudratallahi, kudura iko guda biyu kenan, bai da na uku, akwai abin da yake gagaransa. Kaga daga nan wanda ya san larabci sai ya tsaya, ba zai yadda ya ce Allah yana da iko guda biyu ba, kenan ikonsa yana da iyaka. To kaga ba haka ake nufi ba, tunda Allah ta ce bal yadahu, ya nuna yana da hannaye biyu, ba dama ka fassara su da iko guda biyu, kenan bai da na uku ko na huɗu. Ka'idar larabcin abin da zai bayar kenan. To shi yasa ka sallama ka mai kauya. Imam Tahawi ya ce fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Yanda lamarin yake, babu mai kuɓuta a addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah ta'ala wuya, ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuya. Duk abin da ya rikice masa kuma ya mayar da shi zuwa ga wanda ya san shi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi malamai in ba ku sani ba. In ya rikice maka sai ka tambaya wanda ya sani, sai ya warware maka. Ka ce sai an mar tawili, to ai kana da matsala, dama ka kamanta shi da na halittan Allah ne, shi yasa ka ce a masa tawili. Inda tun farko baka yadda yayi kama da na halittan Allah ba, za ka nemi tawili. Shi yasa ka ce fa kullu mu'awwilin mushabbih. Duk wanda yake yin tawili to da ya kamanta Allah da halittansa ne, ya kamanta siffofin da siffofin halittan Allah ne, sai ga abun bai masa ba, shikenan sai yi tawili kuma ya bashi wata ma'anan daban. Kaga da farko kai kuskure da ka kamanta da na halittan Allah. Na biyu kuma tawilin da kai Qur'ani ne ce kai tawilin ko hadisi? Wannan fassaran da ka bashin ina yake a cikin Alqur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Saboda haka sai ka miƙa wuya. Shi sa Sheikhul Islam Taymiyyah ke cewa wa jami'u akhbari sifati numirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Duk sifofin Allah gaba ɗaya na Alqur'ani da hadisi Mun yadda da su, mun sallama a haka suke, kuma ba za mu yi tashbihi ko tawili ko tahrifi ba, ba za mu canja ma'ana ba, ba za mu masa tawili ba, ba za mu kamanta shi da na halittansa ba, kamar yadda magabata suka yi. Amin ruha kama ja'at bila kaif, haka magabata suke cewa siffofin Allah yanda suke nan ku yi imani da su, amma kar ku siffanta, kar ku ce ga kalan yanda suke. To kaga wannan da mushabbiha masu kamanta siffofin Allah da na halittansa, da mu'attila masu kore siffofin Allah masu ce bai da siffa, da mu'awwila masu yin tawili su ce ba haka siffofin suke nufi ba, kaza ne da hankalinsu kawai, dukkaninsu sun kauce hanya. Wanda ya sallama ya miƙa wuya haka abun yake, kamar yadda sahabbai suka sallama suka miƙa wuya, wannan shine wanda ya fahimci aqida. Kuma ayoyin Alqur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tabbatar da haka. Don duk tawilin da zaka kawo, to ba za ka ce Abubakar ne ya yi shi ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ba. Ba wani daga cikin sahabbai da zaka kawo ka ce shine tawilin wannan siffar, babu shi. Saboda su ba su yi tawili ba, sun yi imani da su kamar yadda suke, kamar yadda suka tabbata a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka yi imani da su. To kaga duk wanda ya tawili to sai an gaya maka wani ne, kuma a kusa kusa nan yake, ba a nesa ba ne. To mu yi imani da dukkan siffofin Allah subhanahu wataala, sannan kar mu kamanta su da na halittansa, kuma kar mu misalta su ko mu yi kaifiyan su mu faɗi ga yadda suke, don ba mu sani ba, wannan shishigi ne. Sai mu tsaya inda Allah ta'ala ya tsaitsai da mu, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da mu. In mun yi haka ba ma buƙatar mu ce a yi tawili ko kuma a ce abun bayi da ma'ana. A'a, ka bi tafarkin magabata, haka suke, haka suke. In ka duba littattafai magabata gaba ɗaya babu tawili. In ka duba muqaddimar risala babu wani tawili a ciki, saboda mai shekara 1000 da wani abu lokacin da ya wallafa ta, lokacin ba a fara wa'annan rikice-rikicen ba, ba su yi nisa ba, ba su yi zurfi ba wannan rikice-rikicen, caccanja mutane abubuwa wato ainihin na shari'a ko siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai malam ya ce wal qadara alam khairahu wa sharrahu bi amrihi wa hulwahu wa murrahu ma sha'ahu kana wa illa lam yakun idza qada amran yaqulu kun yakun. Wal qadara alam, kasan qaddara, khairahu na alkhairinsa, wa sharrahu da kuma na sharrinsa, bi amrihi da umarnin Allah na kaddara, wa hulwahu ka san kaddara mai daɗi, wa murrahu da kuma mai ɗacinsa. Wato kai imani da kaddara. Wannan yana daga cikin rukunin imani guda shida. Abin nan, wal imanu billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kutubi wal rusuli, da kuma al imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan babbar magana ce, mutane da yawa sun bata a babin kaddara. Abin da ake cewa kaddara shine ilmu lahi bi shay'i qabla wuqu'ihi wa kitabatuhu fi lawhil mahfuz. Allah ta'ala ya san kowane irin abu kafin ya faru, kuma ya rubuta shi a lauhil mahfuz tuntuni. To wani ya zo ya ce maka Allah baya sanin abu sai bayan ya faru, to wannan ɓacecce ne, ya zama ɓacecce, wannan bai yi imani da kaddara ba. A can baya an yi wasu ana ce musu abun nan alƙadariya, gulatul qadariya. Wato su suna cewa innal amra unufun, al'amari sabo ne, Allah baya sanin abu ya faru sai bayan ya faru din, sannan Allah yake sani. To wata ran wani ya zo daga Iraki yana gaya Abdullahi bin Umar, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun wasu mutane sun bayyana a Iraki suna cewa innal amra unufun, al'amari sabo ne, ma'ana Allah baya sanin abu sai bayan ya faru tukun sai ya san ya faru, amma kafin ya faru bai san zai faru ba. To sai Abdullahi bin Umar ya ce masa iza laqita ha'ula'i fa akhbirhum anni bari'un minhum wa hum bura'a'u minni. In ka haɗu da wayannan mutanen ka ce ba ruwana da su, na musu tawaye kuma su ma ba ruwansu da ni. Yace fa wallazi yahlifu bihi Abdullahi Ibn Umar la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adalan hatta yu'minu bil qadri. Yace na rantse da wanda Abdullahi bin Umar yake rantsuwa da shi shine Ubangiji ta'ala, Allah bai zai karɓi aikin su na nafila ko na farilla ba har sai sun yi imani da kaddara. Sannan sai koro hadisin da baban sai bashi labari wanda Sayyidina Umar abin nan manzala sallallahu yana zaune, mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi dangane da al-islam wal iman wal ihsan. Daga cike ce akhbirni anil iman, ba ni labari mai imani.
Yace al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah da manzonninsa da littattafansa da mala'iku da ranar lahira, kai imani da kaddara na alkhairi da na sharri. Wannan sai ka samu wannan sannan imanin kai tabbata. Yace to ka gaya musu ba wanda Allah zai karɓi aikinsa sai ya yi imani da kaddara. Daga Iraki, shi yasa galibin fitintunu sun fito ta wajen Iraki ne na abin da ya shafi duk wani fitina da ake samu a addini na ɓata aƙida babu ƙwaya ɗaya da ta fito daga Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko guda ɗaya babu.
Suka ce
Duk suna fitowa ne ta wajen Iraki ko wajen Sham. Su ne suke ta ƙirƙiro abubuwa, in suka ƙirƙiro kuma sai abun sai zo ya yaɗu, ya dinga yaɗuwa a duniya. Amma Madina suna nan akan karantar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, don gari ne da manzon Allah ya rayu da sahabbansa, sahabbai suka ci gaba da karantar da jama'a. To shi yasa ba a gurɓata aqidan su ba su. In kaga wata fitina a Madina daga waje aka kawo ta, ba a nan aka same ta ba, daga waje ne aka kawo ta. To har a yanzu kuma halin da muke ciki ba masu tacacciyar aƙida irin mutanen Madina da wayanda suke kusa da su irin su Makka da sauransu. Su ne wanda sahabbai jikokin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, haka abun yake ta tafiya. Shi yasa Imam Malik ba garin da ya je neman ilimi saboda Madina mabubbugar ilimi ne, nan ilimi dama ya bubbugo. To kaga wannan fitinan daga Iraki take. Imam Malik yana zaune, wani ya zo ya ce masa, yabun nan wani daga Iraki ya zo yake ce masa Allah yana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Sai ce kai fastawa, ya aka yi wani irin daidaita yayi? Kaga wannan fitina ne. Sabon manzon Allah wannan ya zama musu rikici saboda sun san laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah subhanahu wataala. Sai Imam Malik ya ce masa al-imanu al-istiwa'u ma'lumun wal imanu bihi wajibun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. Imanin Allah ya daidaita a sama al'arshinsa, daidaita a sama al'arshi kowa ya sani, ba irin na ɗan adam ba ne, laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah, kar kai tamani irin na ɗan adam. Sannan ya yayi daidaita a sama al'arshinsa ba wanda ya sani. Yace kai imani da hakan ɗin kuma wajibi ne. Sannan wasu su'alu anhu bid'a, ka tambaya kuma ya daidaita ma bid'a ne, waye zai baka wannan amsa? Kuma sannan sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sun yi imani da shi a yanda yake a haka ba. Tabi'ai sun tambayi sahabbai ba su tambaya ba, tabi'u tabi'ina ba su tambayi tabi'ai ba, atba'u tabi'ina ba su tambayi tabi'u tabi'ina ba, tabul atba ba su tambayi atba'u tabi'ina ba. Haka ake ta tafiya. Yanzu kai kuma ka zo ka ce zaka tambaya yaya yanayin abun yake, ya ce wannan bidi'a ne. Sai ya ce kai wannan fitina ya zo da shi, ku fidda shi daga majalisina. Daga Iraki yake, aka fidda shi daga majalisin Imam Malik, neman fitina ya zo yi. To kaga addinin mutane da haka yake, haka aqidan su, komai an sallama ana tafiya. Sai wani ya zo ya dinga tambayoyi, wannan ya ce to ai in an ce kaza kuma kaza kenan, in kuma kaza aka ce ai ya zama kaza, sai aka dinga tawilin sunayen Allah subhanahu wataala da kaddaran Allah. To kaga kowace siffa in ka ɗauke ta a bisa yanda Imam Malik ya ba da ka'idan nan ya ishe ka. Kaga an ce Allah yana da hannu, sai ka ce al-yadu ma'lumatun wal kayfu majhulun wal imanu biha wajibun was su'alu anhu bid'a. Hannu sananne ne, ya yanayin yanda hannun Allah yake ba mu sani ba. Imanin Allah yana da hannu wajibi ne tun da ya zuwa Qur'ani. Ka tambayi yaya hannun yake shine kaif, ka tambayi anil kaif. To wannan kuma bidi'a ne, ka zo da sabon abu, don sabai ba su abun bai rikice musu ba su tambaya ba, daga baya aka shigo da rikicin. To kaga sai ba su sallama wa kaddaran Allah ba, suka ce wai al'amru unfun. To shi yasa a nan hadisi ya tabbatar mana wal imanu bil qadri, ko an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinsa da na sharrinsa. Abinda kaddara tana da maratib guda huɗu. Martaba ta farko, ilmullahi bi shay'i qabla wuqu'ihi, kai imani Allah ya san abu kafin ya faru. Ba wani abun da yake buya wa Allah subhanahu wa ta'ala, sama da ƙasa ba abun da zai faru face Allah ta'ala ya sani. Sannan kai imani kowane abu Allah ya rubuta shi tun kafin ya faru, ya rubuta shi a lauhil mahfuz, yana nan a rubuce dama kan ya faru. Kai imani da wannan. Wannan dukkanin su Ubangiji ta ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir.
Allah ta'ala ya san duk abin da ke faruwa a sama da ƙasa, iliminsa ya rigaya da wannan abun. Sannan kuma yana ne yana rubuce a cikin lauhil mahfuz, yana ne yana rubuce a lauhil mahfuz. To kaga wannan martaba guda biyu dole kai imani da su. Kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa kana arshuhu 'ala al-ma qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya rubuta duk abun da zai faru a duniyan nan daga farkonta har ƙarshenta, ya rubuta shi a lauhin mahfuz tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Aka gama aka yi komai. Ilimin Allah kuma tuntunin dama akwai cewa abun zai faru. Sannan ka yi imani abun ya faru da ganin daman Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halittan abun da ya ga dama, kuma shi yake zaɓen wasu ya fifita su akan wasu. Kaga Allah shine mai halitta. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mai halittan kowane irin abu. Kai imani da wannan. Sannan na huɗu, kai imani abun nan, kai imanin cewa Allah ya ga dama ne abun ya faru. Wato martaba ta biyu, imanin abun ya faru da ganin damar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wato ba abun da kake zaka ga daman ka yi shi sai Allah ya ga dama. Ba abun da zai faru sai abun da Allah ta'ala ya ga dama. Sannan ka yi imani na huɗu shine Allah shi ya samar da abun, shi ya halicce shi. Ba wanda ya isa ya kaddara wani abu ko ya halicci wani abu sai Allah ta'ala ya kaddara shi. Shine wa rabbuka yakhluqu ma yasha. Allah yana halittan abun da ya ga dama. Kaga halittansa ne kuma ganin damansa ne. Saboda haka in bai ga daman abu ba, abun ba zai kasance ba har abadan abada. Wannan su ne maratibul imani bil qadar: ilmun, kitabatu, maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwinu. To idan mutum ya rasa wannan guda ɗaya, yake ganin Allah ya jahilci wani abu, bai san abu ya faru ba sai bayan ya faru, ya ɓata a aƙida. Ko ya yadda Allah ya sani amma ba a rubuta shi a lauhil mahfuz ba, shi ma ya ɓata. Ko Allah ya sani ya rubuta a lauhil mahfuz amma ba da ganin damansa abun ya faru ba, nan ma ya ɓata. Mulkin Allah bai cika ba kenan. Ko ya imani da guda uku nan amma ba Allah ne ya samar da abun ba, shi ma ya ɓata. Allah ne yake samar da kowa, komai kaddaransa ne. Sannan ya ce khairahu, na alkhairinsa, wa sharrahu, da sharrinsa, kamar yadda ya zo a hadisin. Menene alkhairi, menene sharri? Idan muka ce alkhairi, abubuwa ne da yawa. Abun da ya fi komi alkhairi a duniya shine tauhidin Allah, imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan baya faruwa sai da kaddaran Allah. Duk wanda kaga ya imani da Allah, Allah ne ya kaddara masa imani. Da bai kaddara masa ba, zai yi imani ba. Sannan sai da'at, abubuwa da ake yi na da'a wa Allah ta'ala, na ibada. Duk wanda Allah bai kaddara masa ba, shi ma bai zai yi ba. In ya ga yana yi, sai gode wa Allah ta'ala, Allah ne ya kaddara masa. Sannan akwai arziki, shi ma Allah ne yake kaddara shi. Duk alkhairi ne wannan. Akwai lafiya, Allah ne yake kaddara lafiya, mutum ya zama lafiyayye, duk alkhairi ne. Akwai zaman lafiya, ba tashin hankali a gari ko a ƙasa, Allah ne yake kaddarawa, shi ma alkhairi ne. Sannan akwai ni'imomi daban-daban kamar ilimi, shugabanci da sauransu, alfurma cikin jama'a, duk wannan Allah ne yake kaddarawa. To kaga wannan shine khairihi kenan, alkhairin kaddara. Dole kai imani da wannan. Sannan akwai sharrihi wa sharrahu, kasancewa sharrin ma Allah ne yake kaddara shi. Me ma'anar sharri? Shine abun da mutum baya so a ransa, amma shi Allah ta'ala wa sharru laysa ilaihi, ba a danganta masa sharri, saboda duk abun da ya koda a zahiri sharri ne, akwai hikiman da yasa ya yi shi, kai ko ka sani ko baka sani ba. Allah yana kaddara sharri. Wanda suka bata aqida suka ce Allah ba a kaddara sharri, kuma zahirin hadisi ne, wa antum bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai suka ce a'a, ban da sharri kan wa ya gaya maka? Menene sharrin? Abun da yafi komai sharri shine kafurci. To Allah ne yake kaddara shi. In ka ce ba Allah ne yake kaddara shi ba, kenan da bai san za a yi kafurci ba, sai da aka yi kafurcin ya sani. Ko ba da ganin damansa ba ne, an fi ƙarfinsa ne aka yi kafurcin. Wannan mai iko, mai mulki a duniya, shi ake fin ƙarfinsa a yi abu, amma Allah ta'ala ba wanda ya sai fi ƙarfinsa. To kaga shi yake kaddara kafurci, yake kaddara shirka, duk sharri ne. Haka nan munafurci sharri ne. Sannan haka nan sabon Allah sharri ne. Haka nan bala'i da zai samu mutum, musibu, rashin lafiya, talauci mai tsanani, duk wannan yana cikin sharrihi, duk sharri ne. Rashin kwanciyar hankali, Tashin hankali a gari da abin nan, yan ta'adda su addabe ku, da barayi da komai sharri ne, kuma dukkanin su kaddaran Allah ne. Amma sai dai Allah yakan ɗora mutane irin wannan sharrin da sababin taurin kansu ko kuma saƙon Allahnsu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ko kuka jawo kanku hakan ma Allah yana muku afuwa da yawa, yakan yafe wasu, in ba haka ba da bala'in yafi haka yawa. To shikenan, Allah shi yake kaddara komai, alkhairi da sharri, alkhairi da sharri. Babu wani abu wanda zai faru a duniya ko na alkhairi ko na bala'i a ce ba da kaddaran Allah ba. In kai haka to in ka faɗi haka baka san Allah ba, kuma baka da imani, don baka yi imani da kaddara ba. Imani da kaddara kuma wajibi ne. Sai ya ce bi amrihi, dukkaninsa suna faruwa ne da umarnin Allah, amma amruhul qadari, umarninsa na kaddara, ba al'amru shar'i ba. Don Allah bai yi umarni a yi kafurci ba, bai yi umarni a yi shirka ba, bai yi umarni a saɓe shi ba. Amma amruhul qadari yana kaddara wannan abun kenan, ma'ana yana cewa kun kasance, kaga umarni ne, sai abun ya kasance. Sannan ya ce wa hulwahu, mai daɗinsa, wa murrahu, da mai ɗacinsa. Wa hulwahu kaman arziki da lafiya da ni'ima da shugabanci da sauransu. Murrahu mai ɗacinsa, rashin lafiya da talauci mai tsanani da kaskanci da rashin zaman lafiya. Don abu ne mai ɗaci, amma Allah ne yake kaddara shi. In ana neman a fita daga gare shi kuma sai a roƙi Allah subhanahu wataala, Allah shine mai yayewa. In ka samu alkhairi ka gode wa Allah, sharri ka koma ga Allah, kila zunubanka ne Allah ya jarrabe ka da sababin wannan. To wannan shine imani da kaddara, idan babu shi babu imani. Yace ma sha'ahu kana, abunda Allah ta'ala ya ga dama sai ya kasance, wa illa lam yakun, idan bai ga dama ba kuma abun bai zai kasance ba. Duk abun da kaga ya faru, Ubangiji ta'ala ya ga daman ya faru ne sai ya faru. In bai ga dama ko bai zai faru ba. Duk duniyan nan da za a haɗu akan abun ya faru bai zai faru ba. Don wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku ga daman yin abu ba sai abun da Allah ya ga dama. Kuma manzo Allah sai ya faɗa mana hadisi, wa alam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Su haɗu kuma su da za su haɗu su amfanar da kai abu, wasu su amfanar da kai ba sai abin da Allah ya kaddara. Da za su haɗu akan su cutar da kai, ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya kaddara dama zai same ka. An riga an rubuta, an ɗauke alƙalamin har takardun su bushe, babu gogewa. To kaga komi a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. To a nan wasu daga cikin ƙadariya sai suka ɓata. Ƙadariya mun ce su ne wanda ba su yi imani da ƙaddara ba. To sai aka samu wasu firar guda biyu, wasu ana ce musu ƙadariya, ɗayan kuma ana ce musu jabariya. Ma'anan jabariya shine duk abun da za ka yi da ƙaddaran Allah ne, da ganin daman Allah ne, kai babu ganin damanka. Duk abun da za ka yi shine ma'anan ƙadariya, ay abin nan jabariya. Al-insanu majburun bi af'alihi, wai mutum tilasta masa ake, Allah ne yake tilasta masa da ayyukansa, amma shi bai da ganin dama. Wai al-insanu karrishi fi mahabbir rihi, shi mutum kaman karen jawaska ne, wato abun nan gashin kaza a je a ɗaure shi a jikin itace, iska na fifitawa, don Allah zai iya zama? Sai dai kaga yana ta yawo kawai. To haka mutum yake. Me suke son su ce? Suna son su ce idan ka yi zina ma baka da laifi, kaddaran Allah ne. In ka yi sata ma haka, in ka sha giya ma duk ganin daman Allah. In kai kafurci, kai shirka, kai baka da laifi, Allah ta'ala ne tilasta maka kai wannan abu. Kaga wannan bata ne, bata ne. To in haka ne Allah ta'ala ya zalunci mutum kenan. In baka da ganin dama, duk abin da kai ganin daman Allah ne kawai, kai baka da naka zaɓin, sai kai sai ya sa ka kai ya tilasta maka kuma ya azabtar da kai, sai ya zama ya zalunce ka. Kuma ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah ba zaluntan bayinsa. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah ba zaluntan mutum ko ƙwayan zarra. To wannan su ne jabariya, sai suka bata a wannan babin. Qadariyan kuma suka ce duk abin da mutum yake yi shi kuma da ganin damansa ne, babu ganin daman Allah, da ganin damansa ne. In ka yi imani, ka yi sallah, ka yi azumi, duk wannan kai ka ga dama, ka sha giya, ka yi komai, duk kai ka ga dama, ba da ganin daman Allah ba ne. To nan kuma suna son kamar su yi wa wa'incan raddi ne, saboda wanda ya sha giya Kar a ce da ganin daman Allah ne kuma a ce ai Allah ne ya ga dama ya da bai ga dama bai zai yi ba, don me yasa za a azabtar da shi? Saboda haka duk abun da mutum ya yi wai ikonsa ne, ganin damansa ne, shi Allah bai ga dama ba. To amma kuma wannan aƙida tana nuna kenan Ubangiji ta'ala ana fin ƙarfinsa a yi abu, tunda ko bai ga dama ba za a yi, ganin damanka ne kenan, ka fi ƙarfinsa ne. Kai ɗin waye? Yaushe aka halice ka? Allah ta'ala shi yake halice ka, shi yake sarrafa ka yadda ya ga dama. Amma in an ce ikonka ne kawai, in kai imani ma ƙoƙarinka ne kawai, ba Allah ne ya taimake ka ba. In kai ɗa'a ma ƙoƙarinka ne, ba Allah ne ya taimake ka ba. Idan kai kafurci, ka fi ƙarfin Allah ne kenan ka je ka yi. Allah ba son abun, amma dole bayan da ya iya ka je ka yi. Ba haka ba ne. Kai ka so ka yi wannan abun, sai Allah ta'ala ya baka dama sai ka yi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, da suka karkace sai Allah ya karkatar da zuciya. In ka nemi ka yi abun, sai Allah ta'ala ya baka daman ka yi. To ka kenan aqida ingantacciya ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a, tana tsakiya ne. Lillahi mashi'a wa lil abdi mashi'a, wala tanfa'u mashi'atul abdi illa bi mashi'ati Allah ta'ala. Allah yana da ganin dama, bawa shi ma yana da ganin dama. Ganin daman bawa mutum baya amfani sai Allah ya ga dama, wato ganin daman sai yana ƙarƙashin ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kaga liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama ya tsaya akan tafarkin Allah, amma ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama. To kaga wannan yana nuna mana mutum yana da ganin damansa shi ma. Shi yasa Allah yake jingina mutum ganin daman. Ya ce masa liman sha abun nan, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurce. Kaga sai kana da ganin dama, to amma sai ya faɗi sakamakon kuma wanda ya ga dama ya kafurce din. Inna atadna lizalimina naran ahada bihim suradiquha. Wanda ya kafurce kuma wutan jahannama ita ce makomansa. To da bai da ganin dama za a ce in kai kaza wutan jahannama za a saka? Ba za a faɗa masa ba, don da sai ya zama ka ɗaure mutum kenan kuma ka ce masa ainihin kar ya yi motsi, abin nan ka ce masa ya yi motsi, ka ɗaure shi ko ta inansa ba yinda za a iya motsa, ka ce masa ya motsa. Ko ka je ka jefa mutum a cikin ruwa ka ce masa kar ka kuskura ka jiƙe, ko ba haka ba ne? Wani ne ya faɗa ce alqahu fil bahri maktufan faqala lahu iyyaka iyyaka an tabtabla bil ma'i. Ya jefa shi a cikin kogi, bayan ya ɗaɗɗaure shi ya jefa shi a ruwa, ya ce kar ka kuskura ka jiƙe. Don Allah zai yiwu? Kaga wannan shine tilastawa kenan. To Allah ba haka yi wa bayinsa ba. Inda haka ne tilastawa ne kuma ya ce zai azabtar da su idan suka yi sabo, da sai ya zama ya zalunce su. Haka ba haka ba ne. Saboda haka kai kaga daman za ka yi sabon Allah, da ka nace sai Allah ya baka dama ya ka sabi Allah. Wannan kuma laifinka ne. Da baka ga daman ka yi ba ka roƙi Allah ya tsare ka, sai Allah ya tsare ka nan ma. Da baka yin ba nan ma da ganin daman Allah ne. Wannan ita ce aqida mai kyau. Amma jabariya da qadariya sun bata a babin qaddara. Ma sha'ahu kana wa illa lam yakun. Kenan ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama ya kasance, abinda bai ga dama kuma bai zai kasance ba. Sannan ya ce iza qada amran yaqulu kun yakun. Wato mashi'a, ganin daman Allah. In kun lura tun da na fara fassarar nan ganin dama nake cewa. Idan ka ce abun da Allah ya so, kai kuskure. Wasu suna fassara shi da haka. Mahabba shine abun da Allah ya so, mahabba abun da Allah yake so. Amma mashi'a kuma abun da Allah ya ga dama. Shi yasa abun da Allah yake so abu ne na alkhairi gaba ɗaya, abun da baya so kuma abu ne na sharri. Amma abun da ya ga dama kuma na alkhairi da sharri duk yana ganin dama su faru, da saboda wata hikima da Allah ta'ala ya santa wanda ba mu santa ba. So da kai ka ce mashi'a ma sha Allah, abun da Allah ya ga dama ba abun da ya so ba. Don yana son imani, kaga sai ya kaddara shi da ganin daman sa ya faru daga Abubakar. Amma baya son kafurci, sai kuma ya ga daman ya faru daga Abu Jahal, sai ya faru, sai ya zama kafuri. To kaga kenan kafurci shi Allah na kinsa ne, amma ya ga daman ya faru. Imani Allah na son sa kuma ya ga daman ya faru. Kai yana son sa ma daga wajen Abu Jahal, amma bai ga daman ya faru ba, sai bai faru ba shi imani. To kaga akwai bambanci tsakanin mashi'a da mahabba. Duk wanda bai bambance su ba to zai bata a babin aqida. Haka nan irada, shi ma baka bambance shi da mashi'a ba, za ka bata a babin kaddara. Akwai irada shar'iyya diniya, akwai irada qadariyya kauniya.
Ganin abin nan, nufin da Allah yake son sa shine na shari'a, na addini, sallah, tauhidi da imani. Akwai kuma irada kauniya, abin da Allah ya kaddara shi, yake nufin sa ya kaddara shi, ko alkhairi ne ko sharri ne, yakan ga dama ya kaddara shi, yakan yi nufi ya kaddara shi, kamar kafurci da bala'o'i da suke sauka. Sannan ya ce idza qada amran, shi Allah ta'ala in ya hukunta wani al'amari, ya ƙulu, yana cewa kun, kasance, ya kun, sai al'amarin ya kasance. Wannan shine innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah in yana son yayi abu, yayi kaddara zai wani abu, ya hukunta shi, sai ya ce masa kun, kasance, fayakunu, sai abun ya kasance, shikenan. Wato wani lokacin Bahaushe zaka je yana cewa ai al'amarin Allah kun fayakunu ne. To sai wani sai ya fahimci kaman kun fayakunun duka a wayannan kalmomin ne al'amarin Allah. A'a, al'amarin Allah kun ne, kasance, in ya ga dama, fa yakunu, sai abun ya kasance. Shine ma'anan kun fa yakunu. Kun din ne kawai, kasance, shikenan ya isa. Fa yakunu, sai abun ya kasance. Saboda haka al'amarin Allah kun ne, kasance, sai kuma abun sai ya kasance. To kaga shi yasa duk abun da kake nema sai ka nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai hukunta abun, kuma shi abun ba wahalar da shi yake yi ba. Yanzu dan adam in ka ce maka wani abun, ka shigar da shi damuwa, sai ya sha wahala, sai ya shiga ɗawainiya, sai ya bar wasu al'amuransa gaba ɗaya ajiye su kafin ya yi maka. To kaga shi bai da kunne, da yana da kun da in ya ce kasance kawai abun sai ya kasance. To Ubangiji ta'ala shine mai kun fayakun, wato kafun da nunun kawai, kun kasance, fayakunu, sai abun ya kasance. Ba wani in ya ce kai arziki sai arzikin ya kasance, in ya ce rayuwa kasance sai mutum ya zama raye, lafiya kun, kowane irin bala'i kun, shine al'amarin Allah. Shi yasa ne yake cewa la takhdha anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka mudirrun minka bid-dini wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bainal kafi wan nuni. Karka kaskantar da kanka wajen abun halitta, zai cutar da addininka. Ka nemi arziki a wajen Allah ta'ala, yana tsakanin kaulasin da nu'ara, kafun da nunun, kun kasance sai abun ya kasance. To wannan shine al'amarin Allah. Amma duk da haka zaka ga wani halittun Allah an yi kwanaki ana yin su, kamar sammai da ƙasai kwana 6 ana halittan su, kwana 6. Allah ta'ala ya ga dama cikin saƙon sai ya ce kasance sama, sammai ku kasance ku bakwai, kun, sai su kasance gaba ɗayan su. Haka nan ƙasai shi ma ya ce musu kun ku kasance, sai su kasance. To amma ya ga daman kwana 6 yana halittan sammai da ƙasai, kuma duk kun ɗin ne ta yi aiki, ku kasance sammai da ƙasai, amma a cikin kwana 6, ba a cikin saƙon ɗaya ba. Sai suka kasance a cikin kwana 6, ba a sekon ɗaya ba. Inda ga dama a sekon ɗaya sai su kasance. Don inna ma amru idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Me yasa Allah ya haka? Don ya koya wa halittansa bin abubuwa a hankali. In ka tashi abun ka kar ka yi gaggawa, ka ce zaka gina gida a rana ɗaya, ayin ka shiga sai ya rushe a kanka, sai ya rikito a kanka. Sai ka bi a hankali a hankali, kana yi a ɗora wannan daga wannan wannan, ana gama sai ka ga abun ya yi kyau, an yi shi yadda aka dama. To shine amfanin ana koya mutane bin abu a sannu a sannu. Shi yasa wani abun sai ka ga kwanaki kafin Allah ta'ala ya halicce shi, ba wai zai halittu a cikin minti 1 ko sekon 1 ba ne, a shi ya ga daman yayi haka don ya koya wa bayinsa yadda ake san'anta abu. Idza qada amran yaqulu kun yakun. Sai ce wa yaghfiru dhanba siwa shirki liman yasha'u wat tawbatu fardun falzaman wa shartuha min dhanbihi an yuqli'a min fawrihi wal azmu alla yarji'a wa raddu zulmin mumkinin wan nadamu wa bi ijtinabil ithmi yumhal lamamu. Yace wa yaghfiru dhanba, Allah ta'ala yana gafarta zunubai, siwa shirki banda shirka, liman yasha'u ga wanda ya ga dama. Yana gafarta zunubai in an mutu ana yin su, in dai ba shirka ba ne, ga wanda ya ga daman ya gafarta masa. Amma shirka in mutum ya mutu yana yi, Allah ta'ala bai zai gafarta masa ba, makoma sautan jahannama kuma zai dawwama a cikinta. Wannan saboda faɗin Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafartawa in aka masa shirka, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wannan ayan tana nufin in mutum ya mutu yana shirka, Allah bai zai gafarta masa ba. In mutum ya mutu yana sabon Allah da bai kai shirka ba, bai tuba ba, in Allah ya ga dama zai gafarta masa, in bai ga dama kuma bai zai gafarta masa ba. Amma in mutum kan ya mutu sai ya tuba daga shirkan da yake yi, Allah zai gafarta masa. Wa qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
Duk wanda ya kafirci ko shirka, in ya hannu za a gafarta masa abin da ya wuce ba. Ai galibin sahabbai musulunta suka yi, da ba shirkan suke yi ba. Wani ba musuluncin ya zo sai da ya shekara 20 yana shirkan, daga baya musulunta, amma Allah ya gafarta masa. To amma ana nufin mutumin da ya mutu akan shirka, shi Allah bai zai gafarta masa ba. Shi yasa ba a roƙa masa rahama, ba a nema masa gafara, Allah ta'ala ya hana. Sannan wanda ya mutu yana sabon, wanda ya tuba daga sabon Allah da yake, komin girman su, in ya cika sharuɗin tuba wanda za mu faɗa yanzu, Ubangiji ta'ala ya gafarta masa. In ya mutu yana yi kuma bai tuba ba, to yana cikin mashi'ar Allah, ganin daman Allah. Shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Ma'ana in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa, in bai ga dama ba kuma ya azabtar da shi gurgudun zunubansa, a ƙarshe a zo a kai shi aljanna saboda imaninsa. To kaga kenan haɗari ne mutum ya mutu da laifi. Abun da ya fi komai haɗari mutum ya mutu da shirka. Wannan kan makomarsa ɗaya da Fir'auna da Hamana da Abu Jahal da manya-manyan kafirai, kuma zai dawwama har a ciki har abadan abada, ko da a duniya yana cewa shi musulmi ne. Amma in ka mutu da zunubin da bai kai shirka ba, to hadarin shine akwai wan Allah ta'ala ya zama bai ga dama ya gafarta maka ba, sai ya azabtar da kai. In ya ga dama kuma sai ya gafarta maka. To wannan shi yasa idan mutum ya mutu yana laifi, ba za a ce dan wuta ba ne, kamar yadda za mu karanta a nan gaba, saboda akwai wan Allah ya ga daman ya gafarta masa. Sai ce wa taubatu fardun, tuba daga zunubi farilla ne, falzaman, ka lizimci tuba. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ku muminai, ku tuba zuwa ga Allah don ku samu rabo. Saboda haka tuba gaggawanta ake, wajibi ne mutum ya tuba daga laifuffukan da yake yi, ya zama kullum yana cikin tuba kuma, don bai san lokacin da mutuwa za ta ɗauke shi ba. Tuba wajibi ne, kamar yadda laifi ya zama haramun, to tuba kuma sai ya zama wajibi. Idan ka yi ɗin kuma sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Kuma at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda yake tuba daga zunubi kamar mara zunubin ne, kamar wanda bai da zunubin ne. Kullum kana wanke zunubanka, kullum kana wankewa. To kaga wannan shine at-tauba. Kuma tauban ka zama kai taubatan nasuha, tubu ila Allah taubatan nasuha, tuban zaran bunu, tuban zaran bunu, tuban da niyan har abada ba za ka koma ba. Wato bunu in aka zare shi baka isa ka mai da shi ba. Wani bai san bunu a nan ba saboda bai rayu a ƙauye ba. Ciyawa tana ɗanya kanta ɗin, in ka zare wannan na kan zai biyo ka, to in ka ce za ka mai da shi ba za ka iya mai da shi ba. To a littattafai ana misali da nono. In aka ciro nono daga hantsar dabba, hantsar akuya kai, ko daga maman mace misali, aka ciro nono aka tatse shi, baka isa ka mai da shi cikin hantsa ba. Ko za ka iya mai da shi? Ba za ka iya ba. Ka tatsi nono ka cika ƙwarya, amma baka isa ka mai da shi daga wayannan ƙofofi na bakin nonon ba, ba zai koma ba. To kai irin wannan tuban, tuban da har abada ba za ka koma ba, wannan ita ce haƙiƙanin tuba. Amma yau ka yi, gobe ka koma, jibi ma haka, ba a son wannan. Tare da cewa in ka cika shari'in tuban, Allah yana karɓan tuban. Saboda idan mutum ya yi laifi ya tuba zuwa ga Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala zai ce bawa na ya yi laifi, ya san ni ina riko da mai yin laifi, kuma ya san ba mai gafarta zunubai sai ni, na gafarta masa. Gobe ma in yayi ya tuba da sharuɗanta, sai ce bawa na ya yi laifi, ya san ni nake kama mutum da laifi, ya tuba, na gafarta masa. Amma sai an samu wayannan sharuɗin, gashi zan faɗe su. Yace wa sharɗuha, sharuɗin tuba, min zambihi, daga zunubinsa, an yuqli'a, kenan an yuqli'a min zambihi. Wa sharɗuha, sharaɗin tuban, min zambihi an yuqli'a, an yuqli'a, ya ciru, min zambihi, daga zunubinsa. Shine al-iqla'u anil ma'asiya, mutum ya bar sabon Allah gaba ɗaya. Shine wa an yatruka al-ma'siyata, inji mai ahlari, ya bar sabon Allah. Wannan sharadi na farko. Amma kana sabon Allah kana tuba, a'a, wannan ba tuba, isgilanci kake, suna abin da kake yi isgilanci ne. Kaga ba samu sharaɗin tuba ba. Mutum yana laifin yana tuba, yana astaghfirullah, kuma yana laifin astaghfir, a'a, sai ka bari sannan sai ka tuba, sai ka bar laifin. In ba haka ba kuma isgilanci ne mutum yake yi. Sannan min faurihi, kuma take da gaggawa, take ya tuba, shine ma'anar min faurihi. Wato kana yin laifin sai ka tuba, kar ka tsaya wani jinkiri, a gobe zan tuba ko jibi, a to zaka kai goben ne? Wannan damsul basirati ne kenan. Baka san zaka kai goben ba, to sai kai gaggawan tuba. Tuba ana bukatanta da gaggawa, wajibi ne.
So sannan wal azmu shine sharadi na biyu. Wal azmu alla yarji'a, yayi niyan ba dai sake komawa wannan laifin ba. Ka tuba ka bar laifin kuma da niyan ba za ka sake yi ba a zuciyanka tsakaninka da Allah. Wannan shi ake cewa ikhlasi a tuba. Don Allah ka tuba da niyan ba za ka sake komawa ba. To kaga wannan shine tuban da Allah zai karɓa. Amma ka yi yanzu ka tuba da niyan gobe ma za ka koma saboda akwai tuba, wannan izgilanci ne, ba tuba ba ne. Wannan istighfarin Ibn Qayyim ya ce yana buƙatan shi ma ka masa istighfari. In dai ka tuba wai daga daren ka tuba yana abin nan yana kankare zunubai, gobe ma za ka koma tunda akwai tuba. To wannan tuban da ka yin yana buƙatan ka tuba masa shi ma kai istighfari akan tuban da ka yi, don laifi kai wa Allah subhanahu wataala. Wannan kuma raddi ne wa yan bidiya da suke cewa ka je kai ta sabon Allah, istighfarin ka me zai ci in baka sabon Allah? Haka suke cewa, wai suna istighfari kullun sau 100 ko sau 70, to istighfarin ka me zai ci wai in baka sabon Allah? Ka je kai ta sabon Allah tunda kana istighfari. To kaga wannan isgilanci ne. Istighfarin su kenan akwai bukatan su yi istighfari akan istighfarin da suka yi. Istighfarin kansa laifi ne, sai ka nemi Allah ta'ala ya yafe maka laifin yin istighfarin da kai. Shine abin da Ibn Qayyim yake nufi. To idan ka ce mutum zai istighfari saboda yana zunubai ne, in ba da zunubai mai istighfarin sa zai ci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake istighfari wanda zunubai yake da shi, istighfarin sa me zai ci? Amma baya yi. Ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, wa wata riwayan akthara min 70 marra. Ku tuba zuwa ga Allah ta'ala, ku nemi gafaransa, ni ina tuba zuwa ga Allah ta'ala sau 100, a wata riwayan fiye da sau 70, fiye da sau 70 shine sau 100. Kullun sau 100 yake tuba, yake astaghfirullah astaghfirullah sau 100. To shi ka ce yana da zunubai ne kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai da shi, amma yana tuba. To kaga dole ka tuba da niyan ba za ka koma ba, tuban dan muzuru ba, ka tuba kuma gobe ma za ka koma, wannan ba tuba ba ne. Irin wannan tuban Allah baya karɓan sa. Sharaɗi na uku, wa raddu zulmin mumkinin wan nadamu. To sai in tsallaka in ce wan nadamu da yin nadama. Zan dawo wa raddu zulmin. Sharaɗi na uku shine yin nadama, saboda baiti ne ko waƙa ne da ya kamata ya ce wan nadamu kafin wa raddu zulmin, amma baitin zai karye. Wan nadamu da yin nadama, me yasa kai da na sani, me yasa ma kai wannan laifin? Wannan shi yake nuna imani ne yasa ka zaka tuba. Kai da na sani me yasa ne laifin, ka shiga damuwa, to sai ka tuba. In ka cika wa'annan sharuɗai ukun kuma laifin tsakaninka da Allah ne subhanahu wataala, Allah ta'ala zai karɓi tubanka. Ka bar laifin da niyan ba za ka sake dawowa ba, ka yi nadaman me yasa ma kai wannan laifin, a sai imani ne ya zo maka. To idan mutum ya yi wannan, Ubangiji ta'ala zai karɓi tubansa. Amma in babu ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗin, Allah ta'ala bai zai karɓi tuban ba. So da haka dole ka cika wannan sharuɗin. Wannan in laifi ne tsakaninka da Allah, ma'ana ka yi wa Allah laifi ne, to wannan sharuɗin guda uku sun wadatar. Amma in tsakaninka da ɗan adam ne, ka zalunce shi, ka yi masa laifi, ka ci dukiyansa, ka masa ƙwace, ka zalunce shi, ka ci mutuncinsa, to bayan waɗannan sharuɗai guda uku ka bar laifin da niyan ba za ka sake dawowa ba, ka yi nadama me yasa ka yi, sannan akwai waraddu zulmin mumkini, akwai mai da zalunci mai yiwuwa. Wato idan ka cuce shi na kuɗi, ka mayar masa da haƙƙinsa in kana da halin da za ka mayar masa. Ka ci masa mutunci, ka nemi ya baka haƙuri in kana da halin da za ka ba shi haƙuri, bai riga ya mutu ba. Duk wani abu na haƙƙinsa ka mayar masa, in ba ka mayar masa ba Allah ta'ala bai zai yafe maka ba sai ka mayar masa. Shine ma'anan waraddu zulmin mumkini. Idan ba ka da shi, ka je ka roƙi ya yafe maka. In ya yafe maka shikenan, in bai yafe maka ba kuma yana bin ka bashi, tubanka sai ta zama mai kyau. Yanzu abun ya zama bashi maimakon zalunci. Amma ka bashi a haka ka ce ka tuba, ga haƙƙin ɗan adam a kanka, Allah ta'ala bai zai karɓa ba. Wannan zaluncin Allah ba ya yafe shi sai mutum ya mai da haƙƙi zuwa ga mai haƙƙi, sannan Allah yake yafe shi. Mun yi bayanin sa ranar Alhamis, shine nau'in zalunci na uku. To kaga sai an samu waraddu zulmin. Sannan idan mutum zaluncin da bai zai yi miyar ba ne, kamar a ce ka ci masa mutunci, ka zage shi, amma ya mutu, ba dama ka je ka bashi haƙuri. Yanzu abin da za ka yi, kai ta nema masa gafara, kana Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, kai ta masa istighfari, kana nema masa gafara da rahamar Allah ta'ala, wannan sai ya cike gurbi.
Idan ka faɗi wata mummunan magana ne a kansa, ka yi gibansa, ka yi raɗansa, sai zama idan ka je ka gaya masa za a samu wata mafsada, ƙila har abada bai zai sake mu'amala da kai ba, bai zai haƙura ba, za a samu tashin hankali da wasu abubuwa wanda ɓarnansu ya fi wannan raɗansa da aka yi. To sai ka kama nema masa gafara, kana ta masa istighfari, kana ta kana Allah ya gafartawa ne. Kuma ka je duk inda ka ɓata shi kuma ka yabe shi, ai yana da alkhairi shi ma, sai ka dinga faɗan alkhairinsa inda ka ɓata shi, to yanzu za ka dawo masa da darajansa. In kai haka shikenan ka fita. Amma abin da za a iya mayarwa wannan wajibi ne a mai da shi. Idan baka mayar ba, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Sannan ya ce wa bishtinabil ithmi yumhallamamu, wato yumhallamamu ana shafe ƙananan zunubai bishtinabil ithmi da nisantan manya-manyan laifuffuka. Yumhallamamu ana shafe ƙananan laifuffuka bishtinabil ithmi da ainihin nisantan manya-manyan laifuffuka. Wannan wata aya ne wanda Ubangiji ta ke cewa in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da aka hana ku, to Allah ta'ala zai kankare muku ƙananan kuma ya shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna. To kaga idan mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka, to su kuma ƙananan wato kyawawan ayyuka da suke suna tafiyar da su, suna kankare su. Shikenan sai a kankare maka su, sai ka tafi lahira baka da ƙananan, tare da cewa kuma haramun ne su ma ƙananan, ba wai makaruhi ba, haramun, amma ba su kai me, ba su kai manya-manyan ba. Su manya-manyan sai sun cika wa'annan sharuɗin guda uku, amma ƙananan laifuffuka kuma kyawawan ayyuka yana shafe su. Kyawawan ayyuka, manzala sassan ya ce aljumu'atu ila aljumu'ati wa ramadanu ila Ramadan mukaffi as-salawatu al-khamsu wal jumu'atu ila aljumu'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza shunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar da juma'a zuwa ga juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankare abin da ke tsakaninsu na zunubi, amma idan aka nisanci munana manya-manyan laifuffuka ɗin. Ba ka yin manya-manyan laifuffuka, ƙanana kake yi. To sallolin da kake, in kai sallan azahar zai kankare maka laifin da kai daga sallan asuba zuwa azahar. In kai la'asar, wanda kai daga azahar zuwa la'asar, mangariba daga mangariba zuwa abin nan la'asar zuwa mangariba. In kai isha, laifin da kai daga mangariba zuwa isha, sallan sai ta kankare maka wayannan ƙananan laifuffukan, don ba mai kuɓuta daga irin wayannan ƙananan. In kai asuba kuma, laifin da kai daga ainihin sallan asuba, abin nan sallan isha zuwa asuba din, za a kankare maka su da sababin wannan. In kai sallan juma'a zuwa wata juma'a, shi ma kafara ne. Ramadan, azumin Ramadan zuwa wani azumin, shi ma kafara ne. A sai ba abin da ya fi muhimmanci kamar nisantan manya-manyan laifuffuka. Ƙanana yin tsautsayi ya sa ka yi su, kyawun ayyukanka za su gafarta maka su, za su kankare maka su, sai Allah ta'ala ya yafe maka. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa me? Innal hasanatu yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Kyawun ayyuka suna tafiyar da ƙananan laifuffuka, ƙananan laifuffuka. Ai wani ne yayi laifi, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullahi, wallahi wata mata na samu, na rungume ta, na yi kaza, duk abin da ake yi da mace na yi, amma ban sadu da ita ba. Yaya zan yi na kuɓuta daga wannan laifin? Ana yana zaune kawai sai aka saukar da wannan ayan, innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Ka dinga yin sallah, ka dinga yin sallah, domin kyawawan ayyuka, muna kyawawan ayyuka suna tafiyar da ƙananan ayyuka, ƙananan munana, munanan ayyuka ƙanana. To sai ba za aka ce masa ya je na fila raka'a biyu, shine zai kankare masa wannan laifin da yi. Sai wani ya ce to wannan kan ya keɓanci wannan mutumin ne ko kowa da kowa, dukkaninmu muna cikin wannan abin nan, in kai kyawun ayyuka za su kankare maka munana ƙanana? Manzo Allah ya ce kowa da kowa ne, bai keɓanci mutumin ba. Amma fa ana kankare maka ƙananan da sharaɗin in ka nisanci munanan. Idan baka nisanci munanan ba kuma, sai a kama ka da munanan, ai manya-manyan da ƙananan gaba ɗaya. Kenan mai samun wannan falalan wanda ya nisanci duk wani babban laifi. Amma in kana yin manyan laifuffuka, to ukhiza bil kabirati was saghira, sai a kama shi da manyan da ƙananan, duk za a kama shi da su, ba za a yafe masa ƙananan ba. Amma mai samun wannan garaɓasan shine wanda ya nisanci manyan. To in mutum ya nisanci manya-manyan laifukan kuma, za ka samu ƙananan ma yana nisantan su. Sai dai tsautsayi yakan sa yayi, don mutum in ba annabin Allah ba ne, ba ma'asumi ba ne, akwai laifuffukan da yake yi.
A ce rana ta fito har ta faɗi har gari ya waye bai wani laifi ba, yana da wahala. To amma sallolin da yake suna sa a gafarta masa wa'annan laifuffuka. To menene babban laifi? Menene kabira wanda ba a yafe ta sai ta cika wa'annan sharuɗin? Imamu Ahmad ya ce ma fihi haddun fi dunya aw wa'idun fil akhirah. Duk abin da yake da haddi a duniya ko wa'idi a lahira, wato alkawarin azaba a lahira, wannan babban laifi ne. Kaga irin su zina, su sata, su shan giya, kisan kai, dukkanin su akwai me? Akwai haddi a kansu. Duk wayannan manyan laifuffuka ne. Shirka kan shine uwa uba. Akwai kisa, kashe mutum za a yi, kuma a lahira ga jahannama. Ko kuma ya zama wa'idi ne a duniya, ba su da haddi, amma kuma akwai wa'idi a lahira. Inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu batara, la'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Allah baya kallon rahama wa wanda yake jan tufafinsa saboda takama. Kaga kabira ne, babban laifi ne kenan. Sannan Allah ya tsine wa matar da take ƙarin gashi da wanda ta ƙara mata gashin ma, ma'ana tsine masa, an nisanta shi daga ramar Allah. Kaga wannan wa'idi ne. Da makamantar irin wannan, duk wanda ya kaza sakamakonsa wutan jahannama, ko sakamakonsa ko za a azabtar da shi a kabarinsa. Kamar mutum ya yi fitsari, bai gama fitsarin bai sa wandonsa, sauran ya ɗiga a hannu, ya tabbata hadisi yana jawo azaban kabari. Kaga shi ma babban laifi ne. Ko ya yi fitsari a hanya ana ganin al'auransa, ba suturce al'auransa lokacin fitsari, shi ma yana jawo azaban kabari. Kaga babban laifi ne. Shekul Islam ya ƙara ya ce duk laifin da aka la'anci mutum ko aka kore masa imani, to wannan ya zama kabira. Kamar wanda na faɗa, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah ya tsine wa mai cin iyaka na fili ko na gida, ka je ka haɗa da filin wani ka shata ko shibri ɗaya ne, kaga wannan babban laifi ne. Sannan ya zo a hadisi, man zalama qida shibrin tuwiqahu yawm al-qiyamati ila sab'i ardina. Duk wanda ya zalunci wani a filinsa ko a gonarsa taƙi ɗaya, to ranar kiyama za a naɗe taƙi ɗaya nan har zuwa ƙarshen ƙasen bakwai a rataya masa a wuyansa, yana dakonsa a ranar alƙiyama. Kaga wannan babban laifi ne kenan, cin iyaka, kabira ne min alkaba'ir. Ko kuma a korewa mutum imani, a ce bai da imani wanda ya wannan abu. Kama a ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi bai da imani, bai da imani wanda makwabcinsa bai amince wa sharrinsa ba. Makwabcinsa yana tsorace da shi zai masa sharri, to ina ga kuma yana yin sharrin? To kaga babban laifi ne, mai cutar da makwabcinsa yana yin babban kabira. To kaga duk abin da za a kore imani, a ce wanda ya yi shi bai da imani, to wannan babban laifi ne. Shi ne yake cewa wa ma fihi haddun fi duna aw tawa'udun bi ukhra wa sim kubura ala nassi ahmada wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu bi nafyin li imanin wa la'nin mu'abbadi. Duk abin da aka ce akwai wa'idi a cikinsa, narko ranar alkiyama za a yi kaza, ko akwai haddi a duniya, to wannan babban laifi ne kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa. Amma kuma duk laifin da aka la'anci mutum ko aka kore masa imani, to shi ma babban laifi ne, ko da mutum ko da bai kai ga kafurci ba, babban laifi ne wanda Allah baya gafarta shi sai ya cika wa'annan shuruɗin tuba guda uku, abin nan guda uku. In kuma zaluntan dan adam ne, sai ka ƙara da sharaɗin wato ainihin abin nan mayar masa da abin da aka zalunce shi. Ubangiji ta ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa laman inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Wa'inda suke nisantan manya-manyan laifuffuka da alfasha, ba sa yi sai ƙanana, to Ubangiji ta mai yalwan gafara ne, yana gafarta musu ƙananan. Amma in baka nisanci ƙananan ba, to kuma manyan ma kana nan, wato suna nan suna jiranka, da manyan da ƙananan duk gaba ɗaya Allah ta'ala sai ya kama ka da su. Saboda haka mu nisanci manyan laifuffuka da ƙananan gaba ɗaya. Ƙananan ba za ka kuɓuta ba, amma in ka nisanci manyan, ƙananan kai iya ƙoƙarinka, to Ubangiji subhanahu wataala zai yafe maka ƙananan da sababin kyawun ayyukan da kake yi. Amma idan baka nisantan ƙananan kuma, to kuma kana ƙarawa manyan baka, kana ƙarawa kanka kaya, da manyan da ƙananan duk gaba ɗaya Ubangiji ta'ala sai ya jarrabe ka da su.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.